Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka fara fafata tsakanin Isama da kuma Kwamanda Gidir. Sai dai duk da cewa kwamandan ya rasa ƙarfin jikinsa yana kwance, ita kuma Isaman Laisi tana ta kai masa hari. Amma kuma za ka iya cewa har yanzu jikinsa ko ƙwarzane bai ba. A daidai wannan lokaci Ikenga yana tunani a ransa, yana kuma ganin mamakin abin shi ma da ya fito daga gidan Bayajidda kenan. Wato dai duk izzar da aka ajiye a cikin wannan ƙofofi na cikin jikin Bayajidda ana zuƙarta zuwa cikin jiki a hankali. Hakan sai ya sa a samar da wata fasaha ta musamman. Jiki zai fara sauyawa, yana juyawa, yana zama na musamman, sai dai kuma kowa irin jikin da yake samu daban ne. Da yawa daga cikin wanda suka ƙware a wannan fasaha suna samun fasaha irin tauri wadda take sawa jikinsu ya yi tauri kamar dutse. Kaɗan kuma sukan samu fasahohi na musamman kamar dai Sarki Shisu Bayajidda, wanda jikinsa yake iya zuƙe wuta da walƙiya. Duk wata fasaha ta wuta ko kuma walƙiya ba ta aiki akan wannan sarki. Sai dai kuma wannan fasaha takan sawa jikin ma'aboci izza ya yi tauri a zahiri ba a baɗini ba, kaga jiki ya koma dutse. Hakan ya sa wannan mutane ba sa iya mu'amala yadda ya kamata da iyalinsu da kuma sauran mutane. Sannan kuma motsi da sauri shi ma yana zama musu matsala. Wani abubuwa suka sa fasahar ba ta samu karɓuwa ba sosai a tsakanin al'ummar Bayajidda. Duk da dai ba a daina amfani da wannan fasaha ba, amma da zarar mutum ya ga jikinsa yana juyawa sai ya dakata da ita. Anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Bayan an haifi Ikenga, sai aka gano cewa a jikinsa babu wannan ƙofofi da kowa yake da su a ƙabilar. Bayan ɗan bincike sai aka gano cewa fasahar Shebal Shisu ita ce ta cike ƙofofin. Shi yasa kwamandan yake tambayar Isama idan ta san fasahar Shebal Shisu. Wato dai a taƙaice za ka iya raba mutanen gidan Bayajidda gida biyu. Ɓangare guda suna da fasahar Shebal Shisu, ɗaya ɓangaren kuma ba su da ita, amma kuma akwai wasu ƙofofi a cikin jikinsu wanda ya kamata a ce a nan fasahar take. A lokacin Ikenga yana yaro, mahaifinsa Sarki Shisu ya yi bincike akan jarirai da dama domin ya gano sabbin hanyoyin da zai sarrafa wannan ƙofofi na jikin Bayajidda. Sarkin ya sa wannan ƙofofi suna takun hakimi, wato dai Shebal Dishi kenan da yaren Wilburish. Sai dai a ƙarshe duk yaran da aka yi wannan bincike a kansu mutuwa suka yi, lamarin da ya sa dole aka dakata da wannan bincike. Ikenga ba zai taɓa mantawa ba, akwai iyayen da suka kai ubansa ƙara a saboda wannan abu, aka yi targima har sai da aka yi zanga-zanga. Daga ƙarshe dai yaran sun riga sun mutu, sai diya aka biya. Ikenga ya ja dogon numfashi, ya san Kwamanda Gidir ba shi da fasahar Shebal Shisu. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don yana da fasahar ƙarfafa jiki ta Shebal Dishu. To amma abin da ya sa ya matse fuska, bai taɓa ganin fasahar da ƙarfi irin wannan ba. Hatta da Dara wanda yake cikin tawagar Ikenga yana amfani da wannan fasaha, to amma bata kai ƙarfin ta Kwamanda Gidir ba. Shin hakan yana nufin akwai wasu sirrika ko kuma gyare-gyare da ake yi wa fasahar ta ƙara ƙarfi? Ikenga ba shi da buƙatar ta. Kuma idan ma yana buƙata, to ba zai iya amfani da ita ba, tunda yana da fasahar Shebal Shisu wacce ta riga ta rufe wannan ƙofofi na sirri a jikinsa. To amma duk da haka Ikenga yana da mutane wanda za su iya amfani da wannan fasaha. Tabbas idan ya koya zai ƙara ƙarfin rundunarsa. Gidir ya faki idon Isama ya yi tsalle zai kai mata sara, amma a lokacin sai kawai ya ji ya zube a ƙasa, jikinsa ya yi sanyi kamar an zare masa laka. Isama ta yi dariyar mugunta ta ce, "Wataƙila ba zan iya cutar da kai ba, amma ba ka da iko a cikin wannan gida nawa. Ƙarfinka ya zama nawa, zan ci gaba da gwadawa har sai an dace." Hidaya ta yi murmushi amma bata ce komai ba. Shi kuwa Wurura Duk da fuskarsa murmushi yake yi, amma a zuci a shirye yake. Bai yarda da abin da Hidaya ta faɗa na cewa ba za ta shiga ba. Yana gani a kowane lokaci ta samu dama za ta iya kawo masa sara ko kuma ta kai wa Isama ɗauki. Haka dai suka zauna a tsawon awa guda babu wanda ya ce uffa. Isama da Gidar sun gaji, to amma kowa a cikinsu yana jin girman kan ya nemi a tsaya da wannan fafatawa. Ana cikin wannan hali ne sai suka hangi jirgin ruwa a sama akan iska yana tunkaro su. Faɗin wannan jirgi kaɗai ya kai zira'i 300, a tsaye kuwa ba sa hango ƙarshensa. An yi masa fenti da shuɗi da ja, sannan kuma an yi masa ado da zanen sarauta. Daga bayan jirgin kuma tutar Bayajidda ce mai alamun shirwa da wata daren 17. Kallo ɗaya Wurura da Gidar suka gane jirgin. Jirgin Bayajidda ne, ɗaya daga cikin kadarorin gidan sarautar Bayajidda wanda aka gada tun daga lokacin Amrai Kugiyu. Jirgi ne wanda Amrai Kugiyu ya gina da hannunsa. Duk wani sashi na jirgin ɗalasimai ne da hatimai. Kinga ya san da wannan jirgi domin kuwa mahaifinsa ya sha koya masa yadda zai yi amfani da shi idan ya zama sarki. Hakan ne ya sa a kullum Ikenga yake ganin jirgin da Nazara yake haɗawa Ahmad har suka je duniyar aljanu da shi sata fasaha ce. To, kuma dai me sarki shi kaɗai aka yadda ya tuka wannan jirgi mai suna Gisara. Saboda haka tunda jirgin ya zo, to sarki shi yana ciki kenan ko kuma wani ne. Da gudu Ikenga ya ƙarasa ya shiga cikin jirgin. Abin mamaki, banda sarki da kwamandu 10 cikin shirin yaƙi, akwai sarauniya Dina da kuyanginta da kuma wata ƙaramar runduna tana gadin gawan Makiro Zarra a can ƙasan jirgin. Wato dai a taƙaice sarkin a shirye ya zo, ga dukkan alamu tun bayan saƙon da Gidar da Wurura suka tura masa, sarkin ya fara shiri. Ganin haka sai Wurura ya matso kusa, shi ma Gidar rarrafawa ya tashi zaune, sannan ya risina cikin girmamawa.
Bayan jirgin ya ƙaraso, sai ya sauko ƙasa gabansu. Daga inda take Hidaya tana ganin ɗalasimai sama da 1000 a jikin wannan jirgi an binne su. Amma da ita da Isa ma ba su motsa ba, suna jira su ga mai sarkin zai yi. Hidaya Wilberforce, in ji sarkin. Bai yi wa kwamandansa magana ba sai ya taka kusa da ita ya tsaya. Me yake faruwa a nan? Hidaya ta kaɗa kafaɗa ta ce, koya wa ‘'yan aikenka ladabi muke yi. Duk da cewa abin nema yake ci turama. Shi sai ya ɗan haɗe gidan jin rashin ladabin da ke cikin muryarta. Amma bayan ɗan tunani sai ya saki fuska. Babu wata hanya da za a iya sasantawa, dole sai an yi masa ladabi? Kamar yadda kike gani, ina da buƙatar taimakonku. Matata ta kasa haihuwa. Ina tsoron kada yaron ya mutu a ciki. Hidaya ta ɗan ja numfashi kafin ta juya ta ɗaga Isama hannu. Isama ta tafa hannu, gidan mutum ɗayan ya fara haske.
A hankali dukkan yatsun guda 20 suka dawo jikin takobin. Ita ma ta taka ta ɗauki takobinta, sannan ta dawo gefen Hidaya ta tsaya. Zan rabu da su saboda kai. Amma idan suka ƙara yin izgili ga shugabanmu, to kada ka zarge ni, in ji Hidaya. Sarkin ya ɗan yi shiru kamar yana tunani mai zai faɗa kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, Na gode, amma duk da haka ina so na ga Taidara, ko zai yiwu? Hidaya ta ɗan yi murmushi, mai martaba, kana tunanin zuwa da kanka zai saka Taidara ya canza shawara? Sarkin ya kaɗa kafaɗa. Sai na gwada zan sani, ko ba haka ba? Hidaya ta ɗan yi shiru tsawon daƙiƙu kafin ta buɗe baki ta ce, to, amma kada ka sa rai. Sarkin ya yi dariya. Ya san abin da ya kawo Taidara, zai yi wuya Taidara ya ƙi amincewa da buƙatarsa. Da haka dai aka kawo ƙarshen wannan fafatawa da Isama da Hidaya suka wuce gaba, sarki da jirginsa suka bi su a baya. Bayan sun ƙarasa sai sarkin ya ba da umarni aka ajiye jirgin daga can nesa da sansanin Wilberforce. Sannan suka taka a ƙafa zuwa cikin sansanin. Bayan gaishe-gaishe sai shi su da Taidara suka keɓe a ɗaya daga cikin
Tantuna domin dai su tattauna.
Za ka iya cewa babu wani mahaluki da ya san mai suka tattauna a wannan rana sai su biyan kaɗai. Sai kuma Ikenga wanda a yanzu yake laɓe yana saurari. Ka yi haƙuri da abin da mutane na suka aikata, in ji shi su cikin murmushi da risinawa. Tadara ya ɗan haɗe gida sannan Tadara ya ɗan haɗe gida sanin cewa duk fa abin da Gidir ya yi to yana aiki na bisa umarnin sarki. Amma kuma abinka da manya, maimakon ya tayar da zancen sai kawai ya ce, babu komai mai martaba, ka san yadda yara suke. Amma kuma duk da haka ina ganin ka ɓata lokacin ka fa da ka zo. Bana tunanin zuwanka zai canza min ra'ayi. Shi su kamar ya san dama Tadara zai faɗa haka, ya yi murmushi ya ce, Tadara kenan, kada ka yi saurin yanke hukunci, ka saurare ni tukunna. Shi sai ɗan yi shiru yana kallon Tadara. Bayan ɗan lokaci Tadara ya gyaɗa masa kai, to, ina sauraron ka. Shi sai ya yi murmushi ya ce, ina da mutum mutumin babban sarki Kuyuris a wajena. A shirye nake da na baka shi idan kana so. A lokaci na farko yanayin fuskar Tadara ya canza. Da farko ya ɓata rai kafin daga bisani ya fashe da dariya. Mai martaba, ban san manya da barkwanci ba. Shin kai ma kana daga cikin wanda suka yadda Kuyuris ai ba shi da lafiya ne? A kullum ina gaya wa abokaina wannan labari, labarin gizo da ƙoƙi ne kurum ba wani abu ba.
Sarki shi ya jira Tadara ya gama magana sannan ya fice. Ba da wasa nake ba, ina da gangar jikin mutum mutumin Kuyuris ai a wajena. Hasali ma malamai na sun bayyana min cewa har yanzu wannan mutum mutumin da ragowar rai a cikinsa. Ganin sarkin da gaske ke sai Tadara ya matse fuska. Ka rantse da Bayajiddan farko cewa da gaske kake wannan maganar taka gaskiya ce. Sarki shi sai ya dunkule hannu ya ɗora a ƙirji cikin rantsuwa. Na rantse da Bayajiddan farko da gaske nake. Zan kuma bayyana maka yadda aka yi na same shi, sannan kuma na baka shi, amma sai ka amsa min tambayoyina, sannan kuma ka taimaki matata ta haihu. Ko da jin wannan rantsuwa sai Tadara ya gyara zama. Ya san sarkin da gaske yake, ko da kuwa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, to shi ya yarda da shi a cikin ransa. Na amince, in ji Tadara, me kake so ka sani? Sarki shi sai ya gyara murya, sannan ya fara tambaya. Yaya aka yi kasan matata za ta haihu? Kuma yaya aka yi kasan cikin zai wuce wata 10? Ina so ka bani amsa ta gaskiya cikakkiya kuma. Ba na son na ji zancen taurari daga bakinka domin ba zan yarda da shi ba. Ka tabbata kana son ka ji wannan amsa, in ji Tadara. A cikin idanunsa akwai tausayin mai tambayar. Duk abin da na gaya ma ba za ka iya manta shi ba. Shi sai ya ɗan yi murmushi, kada ka damu da ni, kai dai kurum ka bani amsa na wannan tambayoyi da nema. Tadara ya shiru tsawon minti guda
kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, na sani saboda na gani. Shi sai ya haɗe gira, bai fuskanci abin da Tadara yake nufi ba. Ka sani saboda ka gani? Yaushe ka gani kuma a ina? Ko iyalan Wilberforce suna mafarki da abin da zai faru ne kafin ya faru? Tadara ya ja numfashi tare da yin murmushi mai ɗaci. Ba na mafarki mai martaba. Dukan abin da na gaya maka na gani da idona ya faru. A take ɗakin ya shiru ana kallon kallo. Za ka iya cewa sarki Shisu yana jan numfashinsa da bugawar zuciyarsa a lokacin. Bayan dogon lokaci sai Shisu ya ɗora hannu a kan teburin ya ƙara fuskantar Tadara ya ce, kana nufin ba wannan ne lokaci na farko da muka rayu a wannan zamani ba? Ta yaya haka za ta faru? Lokaci ne ya koma baya ko kuma me kake so ka ci? Ilimin taurari bai nuna haka ba. Hubalu da Shisa da Tantira duk taurarin lokaci ne amma ba su nuna haka ba. Me kake so ka ci? Ba zan iya gaya maka dukkan al'amarin ba. Ko a yanzu abubuwa da dama sun canza kamar haihuwar ɗanka Gaib.
Wanda a wancan zamani ba a haife shi ba. Ina fargaba idan na gaya maka to shirin gaskiya da tafiyar taurari zai ƙara wargatsewa. Amma kai kai min alƙawari za ka bani amsar tambayoyina. Taidara ya gyaɗa kai ya ce, kuma har yanzu ina nan akan bakana. Duk tambayar da ta shafi ɗanka Kenga zan baka amsa. Tambayar da ta shafi ɗanka Gaib kuwa ba ni da amsar ta, tunda dai ban san ma za a haife shi ba. Za ka iya cewa Gaib wani al'amari ne wanda yake sabo a tsarin sha'anin gaskiya da tafiyar taurari. Al'amari ne wanda bai faru ba a wancan zamani kuma yanzu yake faruwa. Tun sanda muka baro daular ka muke ƙoƙarin gano dalilin da yasa aka haife shi, amma kuma ba mu samu nasarar yin hakan ba har yanzu. Ikenga? Waye kuma Ikenga? In ji sarki Shisu. Wannan ne karo na farko da ya fara jin sunan a rayuwarsa. Taidara ya ɗora hannu a fuska. Kaga dalilin da ya sa ba na son yin maganar gaibi kenan. A kullum akwai yiwuwar duk abin da ka faɗa zai canza abin da zai faru. Ikenga shine sunan ɗan da za ka haifa. Jin haka sai sarki Shisu ya miƙe ya fara kai komo a cikin ɗaki. Ya san Taidara ba zai yi masa ƙarya ba. Hasali ma Taidara ba shi da dalilin yi masa ƙarya. A jikinsa yana jin cewa duk abin da mutumin yake faɗa tabbas gaskiya ne. To amma maganganun ne sun fi ƙarfin kansa. A zahiri kansa yana neman yin tsawa saboda kawai ya rasa me zai yi tunani. Shi yasa ba na son faɗa maka, in ji Taidara. Idan baka da sauran tambaya ina so na ga gawar wannan mutum mutumi da kake magana a kai. Shi sai farfaɗo daga dogon tunanin da ya shiga ya ce, ina da tambaya ba adadi, amma ganin yana kokonto ya sa Taidara ya tashi daga kan kujerarsa ya taka wajen da yake tsaye ya ɗora hannu a kafaɗarsa. Kana da tambaya amma baka da tabbas ko kana son jin amsa, ko? Shi sai ɗan yi shiru yana kallonsa, sannan kuma ya sunkuyar da kai ya ci gaba da kallon ƙasa. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai. A zahiri baya son jin wata amsa daga bakin Taidara. Zan baka mutum mutumin kamar yadda na yi alƙawari. Idan matata ta haihu ina so ka yi min alƙawarin za ka rabu da mu. Ba na son na ƙara ganin ka. Taidara ya murmushi. Kana da wayo da ƙarfin zuciya mai martaba. Mutane da dama idan suka ji cewa na san abin da zai faru na daga labarin gaibu, za su tabbatar na gaya musu labarin abin da zai faru da su. A ƙarshe hakan babu abin da yake janyowa sai halaka. Yaya kake tunani rayuwa za ta kasance idan bayi sun san ranar da za su mutu? Daɗin daɗawa, abubuwa da dama da suka faru a wancan zamani a yanzu sun riga sun canza. Har yanzu mun kasa gane dalilin da ya sa abubuwa suke canzawa. Mun kasa gane dalilin da ya sa aka haifi wannan yaro banda Ikenga. Tabbas ka yi dabara da baka son jin labaran gaibu. Su biyan suka yi shiru na ɗan lokaci kafin dai sarki shi ya buɗe baki ya ce, wai wani dalili ne zai saka na sa wa ɗana Ikenga? Ko kaɗan sunan bai yi kama da sunan Bayajidda ba. Ina laifin ɗan Jummai ko Yalwa ko Tanimu? Taidara ya fashe da dariya. Idan kana so zan iya baka labari, amma a zahiri tun da na riga na gaya maka zai yi wuya abin ya ƙara faruwa kamar dai irin yadda ya faru a baya. Wannan shine matsalar labarin gaibu. A duk sanda aka faɗe shi kafin ya faru, to fa lallai zai yi wahala ya faru yadda ake so. Duk da haka kana so ka ji? Shi sai ya yi shiru yana tunani kafin dai a ƙarshe ya girgiza kai. Taidara ya gyaɗa kai. Mu je ka nuna mun mutum mutum. Yana cikin jakar tsafi na, in ji sarkin cikin murya ƙasa-ƙasa. Har yanzu ya kasa yadda da abin da ya ji, domin dai za ka iya cewa wannan shine mafi girman al'amari da ya taɓa ji daga bakin wani bil'adama a rayuwarsa. Bayan ɗan tunani, sarkin ya ja dogon numfashi ya tafa hannu, gawar micro ta bayyana a kan teburin ɗakin. A lokacin shi sai ya kwashe labaran dukkan abin da ya faru bayan haihuwar Gaib Da ma guduwar Gaib ya gaya wa Taidara. Amma ta yaya haka za ta kasance? Taidara ya girgiza kai cikin damuwa. Babu ko kwanto wannan mutum mutumin kuyar sa'ai ne, domin na san shi a wancan zamani. To amma ba shi da alaƙa da gidan Bayajidda a iyakacin abin da ya faru. Yaya aka yi har a wannan zamani ya zo ya haɗu da mahaifinka ya kuma shiga cikin jikin ƙabilar Bayajidda? To anan zamu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida, sai ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.